نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد, bayan godiya ga Allah madaukakin sarki da salati ga Annabi alaihi salatu wassalam, barkanmu da sake saduwa a majalisin mu na karatun littafin Bulughul Maram min Adillatil Ahkam, wallafar al-Hafiz Ibn Hajar al-Asqalani rahmatullahi alaihi. A yau muna daren 8 ga watan Shawwal, hijira tana da shekara 1444, daidai da 27 ga watan Afrilu, hijira miladiya 2022. Wannan shi ne darasin mu na 37 insha Allah ta'ala, 37. Idan ba manta ba, muna cikin kitabus sala, babin da yake bayani game da siffar sallar Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. A yau za mu tashi kan hadisi na Abdullahi ibn Mas'ud wanda yake bayanin tahiyya. Ba da ce ana Abdullahi ibn Mas'ud, an karɓo daga Abdullahi dan Mas'ud radiyallahu anhu, annahu qala, cewa Abdullahi ibn Mas'ud yana cewa: التفت إلينا رسول الله صلى الله عليه وسلم، النبي عليه kalli ɓangaren, faƙala, haka yake a wajen ku? Sai Annabi ya ce alaihi salatu wassalam: idza salla ahadukum, idan ɗayanku yana sallah, falyaqul, to mutumin nan ya ce: التحيات لله والصلوات والطيبات. التحيات لله haka ake karanta shi, ba attayyatu lillahi ba. Da yawa cikin musulmi za ka sun ce attayyatu lillahi. Wannan ba larabci ba ne, ka samu inda ka samu shi. Attahiyyatu lillah, dukkanin nau'in kyaukyawar gaisuwa sun tabbata ga Allah. Wasalawat, da dukkan salloli na filfilolinsu da farillansu sun tabbata ga Allah madaukakin sarki. Wattayyibat, da dukkan kyawawan ababe sun tabbata ga Allah madaukakin sarki. Inna Allah ta'ala tayyibun la yaqbalu illa tayyiban. Assalamu alayka, amincin Allah ya tabbata akan ka, ayyuhan nabiyyu, ya kai wannan annabi, wa rahmatullah, da kuma rahamar Allah, wa barakatuhu, da albarkash. Nan ma da yawa suna kuskure, sai kuma ya ce wa barakatuhu. Barakatuhu fataha ake sa ma ra'un din. Assalamu alaina, amincin Allah ya tabbata akan mu, wa ala ibadillahi salihin, da kuma bayin Allah nagari. Ashhadu, ina mai ba da shaidu cewa la Allah ilaha illallah, ba wanda ya cancanci a bauta mai da gaskiya sai Allah. Wa ashhadu anna Muhammadan, kuma ina ba da shaidu cewa lalle Muhammad alaihi salatu wassalam abduhu, bawan Allah ne, wa rasuluhu, kuma manzo ne na Allah alaihi salatu wassalam. Summa, sannan bayan mutum ya yi da wannan ya gama, thumma liyatakhayyar, sannan sai mutum ya zaɓi, min addu'a'i, daga cikin addu'o'i, a'jabahu ilayhi, addu'ar da take burge ka, fa yaɗu, sai kai addu'a, ka roki Allah da addu'ar. Muttafaqun alayhi, Bukhari da Muslim sun ittifaqi rawaito wannan hadisi.
Wal lafzu lil Bukhari, amma lafazin hadisin da muka karanta, al-Imam al-Bukhari rahimahullah shi ya rawaito wannan hadisi din. Tahiyya wadda kuka ji mun karanta ta ɗin nan ta Abdullahi ibn Mas'ud, wannan nau'i ne guda ɗaya daga cikin nau'uka na tahiyya da suka tabbata daga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wanda wannan tahiyya ta Abdullahi ibn Mas'ud da ya rawaito, hadisin ta yana a Bukhari da Muslim. Hadisin ta yana Bukhari da Muslim, wanda waɗansu daga cikin malamai suna ingantar da wannan tahiyya, su fifitar da ita ta ɓangaren inganci sama da dukkan nau'ukan tahiyya wannan da aka rawaito daga Abdullahi ibn Mas'ud. Irin sa Imam Bazzar yake cewa mutum wajen 20, hanyoyin wajen 20 da 'yan kai aka rawaito wannan tahiyya daga Abdullahi ibn Mas'ud. Shi yasa yake cewa bai san wata tahiyya wadda ta yi inganci ta ɓangaren isnadi da kuma mafi shaharar mazaje kamar wannan tahiyya da aka rawaito daga Abdullahi ibn Mas'ud. Al-Hafiz Ibn Hajar yake cewa kuma babu saɓani tsakanin malaman hadisi kan wannan maganar da shi al-Imam al-Bazzar ya ainihin faɗa. Al-Imam Malik rahmatullahi alaihi a cikin Muwatta shi ya zaɓi riwaya ce ta Umar bin Khattab, wadda galibi za ka yi ita ce mutane suka yi, wadda ke da lafazin azzakiyatu lillah. Ita al-Imam Malik ya kawo cikin al-Muwatta. Imam Malik yana da wata dirasa ta musamman da malamai suke cewa akan wannan abin da ya yi. Imam Malik ya kalli Annabi alaihi salatu wassalam, na ɗaya wannan tahiyar tashi ce, na ɗaya kenan. Na biyu, Annabi ya ce: "Alaikum bi sunnati wa sunnati al-khulafa'i ar-rashidin al-mahdiyyin." Umar bin Khattab yana cikin su. Sannan na uku, Umar ya karantar da wannan tahiya akan mimbari, sai ya zamanto kenan shahararra ce, sananna ce tsakanin ɗalibai na ilimin hadisi, ɗalibai Annabi sallallahu alaihi wasallam daga cikin sahabbai, kuma ta shahara tsakanin tabi'ai. Shi yasa Imam Malik ya zaɓe ta akan tahiyar Abdullahi dan Mas'ud. Wannan ita ce hikima. Kamar yadda muka karanta a karatun sifat salatin Nabi sallallahu alaihi wasallam na Imam Al-Albani, ya tattaro mana nau'uka daban-daban na nau'in tahiyya da suka tabbatar da Annabi sallallahu alaihi wasallam. Abin da ya dacewa, ka koyi dukkansu in ta sawwaka, ko ka iya sama da ɗaya don ka rinka caccanzawa, sai zamanto dukkan nau'ukan sigogin ka yi su gaba ɗaya, sai zamanto duk ladar da ake bayarwa ka same ta. Malamai suna tattauna me hukuncin yin tahiyya a sallah. Tahiyya ta farko ba farilla bace, ba farilla bace, wajibi ce, wajabcin da bai kai ƙarfin farilla ba. Abinda ke nuna mana cewa ba farilla ba ce, Annabi alaihi salatu wassalam da ya zo yana sallah, da ya manta zaman tahiya na farko, da ya riga ya miƙe tsaye, bai koma bai zauna, daga baya sai ya yi sujada ta qabla salam. To malamai suke cewa da wannan inda farilla ce, ba a tsallake farilla, dole sai ka dawo gare ta. Da za a samu ka yi sujada ɗaya a sallah sai ka miƙe, kaga babu zancen ka ci gaba da sallah, sai ka dawo farillan nan da ka baro, sai ka cika su, kai zama tsakanin sujada guda biyu, sannan ka je kai wannan sujada. Kasantuwar Annabi bai dawo ba alaihi salatu wasalam lokacin da ya bar tahiyar farko, wannan ke nuna cewa ba farilla ba ce. Idan ka riga ka miƙe baka yi tahiya ba, to shi kenan ƙarshen sallah sai ka sujada ta qabla salam. Amma tahiya ta ƙarshe, wannan malamai suna da saɓani a kanta. Akwai malaman da suke ganin cewa farilla ce, akwai malaman da suke ganin cewa farilla ce, akwai malaman da suke ganin cewa ita ɗin ba farilla ba ce. Abin Zai tabbatar da cewa farilla ce, riwayar da malai kawo ce walin Nasa'i, ya zo a riwaya ta Annasa'i, kunna naqulu qabla an yufrada alaina at-tashahhud. Abdullahi dan Mas'ud yake cewa sun kasance kamin a tilasta musu yin tahiyya a cikin sallah, sun kasance suna faɗar wani karatu ne na daban. Shi ne mutum zai zo cikin sallah ya ce assalamu ala Allah, assalamu ala Allah, ko assalamu minna ala Allah wa ala Jibril wa Mika'ila. To sai annabi ya ce kada ku ce assalamu ala Allah, ku daina cewa aminci ya tabbata ga Allah. Inna Allah huwa salam, Allah shi ne assalamu. Ba ka sai ya koya musu cewa maimakon wannan addu'ar ku rinka cewa at-tahiyyatu lillah was-salawatu wat-tayyibat. An fahimci wannan? Sannan da annabi yake cewa alaihi salatu wassalam, assalamu alayka ayyuhan nabiyyu wa rahmatullah. Wannan lafazin yana daga cikin lafazan da sahabbai bayan rasuwar annabi sallallahu alaihi wasallama sun tattauna wannan mas'ala, cewa lokacin annabi yana da rai alaihi salatu wassalam, idan suka suna tafiya sukan ce assalamu alaika, amincin Allah ya tabbata gare ka kai annabi, yana raye a gabansu. An fahimci wannan? Bayan ya rasu, wani daga cikin sahabbai sai su ga cewa abin da ya dace a rinka cewa shi ne assalamu ala nabi, assalamu ala nabi, amincin Allah ya tabbata ga annabi alaihi salatu wassalam. Bambancin ka ce amincin Allah ya tabbata ga annabi alaihi salatu wassalam, wannan zai isa ga annabi alaihi salatu wassalam. Amma in ka ce assalamu alaika, kamar annabi yana gaban ka ne, ba ka ba shi kafin khitab ce. An fahimci wannan? Waɗansu malamai suka ce a'a, ko bayan rasuwar annabi za ka iya cewa assalamu alaika, ba matsala ba ce. Me dalili? Suka ce dalilai guda biyu. Dalili na farko, a zamanin annabi alaihi salatu wassalam akwai sahabbai a ɓangarorin duniya wanda ba Madina suke ba, annabi bai gaban su, amma suke tafiya su ce assalamu alaika. Haka ne kuma ta yi ko ba ta yi ba? Ta yi. Kuma suka ce na biyu, a hadithin Umar bin Khattab, lokacin da ya koya wa mutane tahiyya kan mimbari bayan rasuwar annabi ne, a zamanin khalifancin shi radiyallahu anhu, amma ya karantar da mutane da cewa assalamu alaika. Yana al'amru wasi, lamarin akwai yiwuwa ko ka ce assalamu alaika ko assalamu ala nabi wa rahmatullahi wa barakatuhu. Sannan a wata riwayar annabi alaihi salatu wasalam yake cewa in ka ce assalamu alaina wa ala ibadillahi salihin, duk wani bawan Allah na gari ka yi mai addu'a a nan, tunda ka ce aminci Allah ya tabbata gare ni ya kuma tabbata kan bayin Allah na gari, bayin Allah da suke sama daga cikin mala'iku da bayin Allah da suke ƙasa, mutane da aljannu, dukkansu a nan ka musu addu'a. Shi yasa ba fa'ida ka rinka ƙeta ko hasada ko ƙyashi da mutumin ƙwarai. Za ka gama zagin shi, ka gama cin mutunci shi, ka zo kana kalliya ka ce assalamu alaina wa ala ibadillahi salihin, kuma kai mai addu'a. An kai aikin banza kenan. Ba ka gaba, ba ta da fa'ida, ba ta da fa'ida. Sannan wannan hadisin a cikin shi annabi yake cewa idan mutum ya yi da tahiyya alaihi salatu wassalam, ka zaɓi addu'ar da ta birge ka sai ka yi. A nan bai ce ka yi salati ba, bai ce ka yi wata addu'a ba wadda ya gani a nan, amma sai ce ka zaɓi ɗaya daga cikin addu'o'i da suke birge ka, wato ko wanda suka zo Ƙur'ani ko wanda shi ya karantar, sai ka zaɓi guda sai ka yi. Wani malamai suka ce abin da yake bayyana lokacin da ya ga wannan magana ba bai shar'anta yin salati ba. An fahimci wannan? Ko kuma ya zamanto ana magana a babi na tahiya ta farko, wanda wannan bai yana da nisa shi. Abin da ya bayyana cewa a lokacin bai karantar da yin salati ba, tunda tahiyya a sallah ita aka fara koya ma mutane, sai daga baya ne sahabbai suka dawo suka ce to Allah ya ce yi maka salati, To yaya za mu maka salati? Shi ne sai ya koya musu yadda ake yin salati. Wali Ahmad, ya zo a riwayar Imam Ahmad ibn Hanbal fil Musnad, anna Nabiyya sallallahu alaihi wa sallama, cewa Annabi sallallahu alaihi wa sallam allamahu tashahhud, Annabi ya koya ma Abdullahi dan Mas'ud yin tahiyya, wa amarahu an yu'allima an-nas, ya ce yadda na koya ma ka je ka koya ma mutane kai ma. Wanda wannan ita ce yarjejeniyar da ya kamata a samu tsakanin ɗalibai da malamansu. Na koya ma karatu, eh, to kada ya tsaya wajen ka, sai ma ka je ka koya ma wani. Shi ma in ka koya mai ka ce to na koya ma, kada ya tsaya wajen ka, to sai ga a ƙaramin lokaci alheri ya isa wurin wa, ya isa wurin kowa, kuma kowa asusunka na lahira yana nan yana cika da lada. Shi yasa karatun sallah tun daga iqama, kabbara harama wadda farilla ce, karatun Fatiha, abin da ake karanta bayan Fatiha, a ruku'i da tasowa daga ruku'i, da abin da ake karanta bayan an taso da sujada, da bayan an taso daga sujada, da zaman tahiya, wannan duk musulmi baka da uzurin ka zauna da jahilcin shi. Da yawa cikin musulmai, kamar yadda muka sha gani, Fatiha ma ba su iya ba, haka ake kwamsa ta. To kaga duk wanda Fatihar shi bata inganta ba, baka da sallah wallahi. Da yawa cikin musulmai ba su iya kabbara, tun a kabbara harama ya faɗi, baka da sallah. To akwai wanda in ka huce Fatiha da kabbarorin nan, ba abin da iya sallah, sugun za ka ga yayi kamar an turo mai saƙon mutuwa yana tunani, sai ka duka kawai yake wata shi, kaga ana tahiya, liman yana tahiya, wani mutum kawai haka ɗaya yake a ta motsi, ba abin da yake gani, saboda la ya gudu da iya, kuma ya ki zuwa ya koya, ya ki zuwa ya koya. Wani muslimin, ya tabbata a riwayar Muslim, an Ibn Abbas, daga Abdullahi ibn Abbas, annahu qala, yake cewa kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, Annabi alaihi salatu wasallam ya kasance yu'allimuna at-tashahhud, yana koya mana yin tahiyya. Yakan ce muna at-tahiyyatu al-mubarakatu as-salawatu at-tayyibatu lillah, ila akhir, ya zuwa ƙarshe. Kun ga a nan akwai ƙarin al-mubarakat, at-tahiyyat, dukkan kyaukyawan gaisuwa gaba ɗayansu, wal mubarakat, da ababen da suke na albarka, was salawat, da salloli, at-tayyibat, da kuma abin da suke kyaukyawa, dukkan sun tabbata lillahi, da Allah madaukakin sarki. Wannan hadisi ne Ibn Hajar ya kyautata koro shi sosai ta yadda ya yi bayanin tahiyya da hukuncinta da kuma da ishara cewa lafuzzanta sun zo daban-daban. Sai ce an Fudala ibn Ubaid radiyallahu an, an karɓo daga Fadala bi fathil fa, da yi mafa'ul fatha, dan Ubaid, annahu qala, yake cewa sami'a Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam rajulan yad'u fi salatihi. Annabi alaihi salatu wasallam ya ji wani mutum yana addu'a cikin sallah, lam yumajjidillaha ta'ala, bai tsaya ya jinjina ma Allah ba. Lam yahmadillah a nuskar, lam yahmadillah, bai gode ma Allah ba. Kun san in ka zo addu'a ba haka kawai da kace Allah ba ni gida, Allah ba ni mota, Allah ba ni aljanna, Allah ba ni mata, Allah ba ni kuɗi. Ba ladabi a wannan addu'a ma, sai an koya ma yadda ake. Yawwa, in ka zo gaban Allah za ka marairance, ka kaskantar da kanka, ka nuna kai ba kowa ba ne, kuma ka zo nema ne, ka nemi manya-manyan sunaye na Allah, ka jinjina mai, ka kambama shi, ka girmama shi, ka yabe shi, sannan sai ka shigar da buƙatarka. In ka ida ka rufe da salati, don da kai ma annabi salati kuma Allah bai karɓa. To ka yi sa Allah karɓa da ka kai ma annabi salati ba, Allah ba zai karɓa ba, saboda ya sanar da kai addu'ar. Annabi ya koya maka yadda ake addu'a, shi ya koya maka addini. Kenan dole ne ka tsaya kai i'tirafi, ka tabbatar da ne girman shi da matsayin shi. Annabin da Allah ma ya mai salati, balle kai kuzu ne, ai dole kai ma annabi salati alaihi salatu wassalam.
Da haka shi yasa yana daga cikin ababen da ya kamata musulmi ya koya sunayen Allah, don suna daga cikin ababen da ake tawassuli. Duk abin da kake da buƙata akwai sunan Allah da ya kamata ka kira. Idan kana neman rahama, kaga sai ka kira su Ar-Rahman, Ar-Rahim. Idan wani ne ya zalunce ka, ya nuna ma ƙarfi, sai ka karanta su Al-Azizu, Al-Qawi, Al-Matin. Idan kuɗi ne kake so, sai ka kira Ar-Razzaq. Idan ba ka da lafiya, sai ka ce Ash-Shafi. An gane? Yawa, idan kana neman abin nan ne afuwa, sai ka kira Al-Afu. Shi yasa Allah ce walillahi al-asma'ul husna fad'uhu biha. Allah shi yake da sunayen da suka fi duk wani suna kyau. In ka tashi addu'a ka kira sunayen, sai ka roƙi Allah, Allah zai karɓa maka. An fahimci wannan? Yawwa. To shi wannan da ya zo addu'a kwatsam ba ya tsaya ya girmama Allah ba, bai tsaya ya godiya ba, kuma wala yusalli ala nabi, bai ma tsaya ya salati ba. Fa qala, sai annabi ya ce ajila ga wannan kam yayi gaggawa, wato a gaggauce yake. Thumma da'ahu, sai annabi ya kira shi alaihi salatu wassalam. Fa qala, ya ce idza salla ahadukum, ya ce kun ga idan ɗayan ku ya zo yana sallah, yana so yayi addu'a, falyabda bi tahmidi rabbih, ya fara gode ma Allah. Ai ku dubi suratul Fatiha da kyau, dan ya fara alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim, duk yadda Allah ne kake nan. Ha, maliki yawmiddin, duk nan yadda Allah ne kake. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, ka tabbatar da cewa kai bawa ne, baka da kowa sai shi, gare shi zaka nemi taimako, shi kadai kake neman taimakon shi da agajin shi, shi kadai kake bauta ma. Sannan ihdinas siratal mustaqim, sannan kai addu'a. Ba zuwa kai kace Allahu akbar ihdinas siratal mustaqim, bai dace da ladabi ba. An fahimci wannan? Shi yasa ce ka fara gode ma Allah, wasana'i alai, ka maimaita yabo ga Allah, thumma yusalli ala nabi, sannan mutum kai salati ga annabi, thumma yad'u bima sha, sai kai addu'a da abin da kake so. Kiran salatin kana iya da ka gama godiyar Allah ka kawo salatin, sannan ka kawo buƙatarka, ko kuma duk yadda za ka yi kada ya zama to dai ka gama addu'ar da kai na annabi ba alaihi salatu wassalam salati. Yace rawahu Ahmad, al-Imam Ahmad ya rawaito shi, wa thalathatu, da malaman nan guda uku, wa sa'a Tirmidhi, haka Imam Tirmidhi ya rawaito shi, ya inganta shi kai, wa Ibn Hibban, da al-Imam Ibn Hibban, wal Hakim, da kuma al-Imam Abu Abdullah al-Hakim. Wannan hadisi shi kuma abin da yake karantar da mu kamin haka, Ibn al-Qayyim rahmatullahi alaihi a cikin Jala'ul Afham yake cewa in ka kalli wannan hadisi da kyau, a cikin sallah babu inda za ka iya sa shi sai dai a tahiyya ta ƙarshe. Saboda lokacin da kake tsaye ba lokacin addu'a ba ne. An fahimta? A lokacin da kake cikin ruku'i ba nan ba ne wurin addu'a har yanzu. A cikin sujada ba nan ba ne za a ce ka tsaya ka yi sana'in nan, ka yi salati da sauransu. Ya ce da haka abin da ya fi dacewa shi da wannan hadisi yana magana ne kan a tahiyya ta ƙarshe. Yana idan ka zo tahiyya ta ƙarshe sai ka yi at-tahiyyatu lillah. In ka yi da sai ka kawo salatin annabi sallallahu alaihi wasallam, sannan akwai addu'a ko addu'o'i da za su biyo bayan wannan. An fahimci wannan? Yawwa. Idan ka ga wannan hadisi yana daga cikin dalilan da ke nuna cewa yin salati a cikin sallah yana daga cikin wuraren da ake salati. Bal Ibn Qayyim yake cewa babu ma inda yin salati a sallah yake da ba inda yi ma annabi salati yake da muhimmanci kamar a tahiyar ƙarshe. Saboda akwai malaman da ma suka wajabtar da shi a nan, suka ce wajibi ne, dole, idan ba kai ma baka da sallah. An fahimci wannan? Da haka kada mutum ya sakaci game da yi ma annabi alaihi salatu wassalam salati. Malai ce ana bi Mas'ud al-Ansari annahu qala, Abu Mas'ud yake cewa qala Bashir ibn Sa'd, Bashir ibn Sa'd yana cewa Ya Rasulullah, ya ce ya manzo Allah, amarana Allah an nusalli alayka, Allah ya muna umurni mu rinƙa yi maka salati. Fa kaifa nusalli alayka, yaya za mu rinƙa yi maka salati? Allah ya a cikin Qur'ani ya ce inna Allaha wa mala'ikatahu yusalluna 'alan nabi. Lalle tabbas Allah da mala'iku shi suna yi annabi salati alayhi salatu wassalam. Sai Allah ya ce ya ayyuhal ladina amanu, ya ku masu imani, ku kuma sallu alaihi wa sallimu taslima, ku yi ma annabi salati, ku roƙan mai tsira da aminci. To kaga da yake su sahabbai ba ƴan Kala Kato ba ne, sai suka zo wajen annabi sallallahu alaihi wasallam suka ce ya rasulullah, to ya ake salatin nan? Kaga ba su yi fassarar ne ba, ba su yi ba ayar fassarar Kala Kato ba, cewa kawai kai duk yadda kai yayi, fahimtar ka kawai za ka yi aiki. Suka ce kaifa nusalli alaika, yaya za mu yi maka salati? Fasakata, sai ya shuru, saboda abin ba kitabun ras, shi da kan shi kubuwa shi ne za a yi ma salatin, amma sai ya shuru. A waɗansu riwayoyin wani daga cikin sahabbai ko waɗansu suka ce sai da muka ji ina ma dai a ce ba a yi wannan tambayar ba. A riwayar Imam Ad-Daraqutni suka ce sai aka yi mai wahayi. Kaga salatin annabi wahayi ne alayhi salatu wassalam. Qala thumma qala, sai ya ce qulu, in za ku yi min salati ku ce Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama sallaita ala Ibrahim, kama sallaita ala ali Ibrahim, wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Sai ce wassalamu kama alimtu. Yanzu dan Allah ka ɗauki wannan babbar ibadar mai matsayi da daraja, yi ma annabi sallallahu alaihi wasallam salati. Da Allah ya ce masahabbai su yi ma annabi salati, ba su ƙirƙiro da kansu ba, sai da suka zo wajen annabi, ka koya muna ya za a yi ma salati sallallahu alaihi wasallam. Shi ma ya shiru, sai da wahayi ya zo ya ce ku ce kaza da kaza. Haka kawai siddan kamar an buɗe famfo ka haɗo ka tsara mana salati ka ce mu. Don girma Allah kama kanka adalci kamin mu kai muna. Duk salatin da za ka yi a duniya wallahi bai kai wannan salatin ba. Don wallahi tallahi billahi allazi la ilaha ghairu, wannan daga annabi yake ba shi. Amma duk wanda ba na annabi ba to wallahi ƙarya ce. Tijjani da ya muku ƙarya ya ce ya haɗu da annabi ya ƙazatar, ya ga annabi ƙiri-ƙiri. Ala la'anatullahi ala al-kadhibina, tsinuwar Allah tabbata ga maƙaryata. Salatul fati wallahi ba na annabi ba ne, bai karantar da shi ba, bai san shi ba, sahabbai ba su san shi ba, tabi'ai ba su san shi, ƙarya ce tsirara ta zo rana tsakiya. Duk wanda ya raba ka da salatin annabi ya haɗa ka da salatin fati, wallahi ka shiga uku. In kai wannan har a lahira za ka ɗaga kai gaban Allah ka ce annabi ya ce in yi kuma na yi. To amma ɗan gidan Tijjaniya da ya fito daga gidan Albakiri, wa ya koyar da kai? Ina ka taɓa ganin sunan Tijjani a karatu ko Muhammadu Bakari? Ka taɓa jin shi a hadisi? Amma haka kawai dai wani ya zo ce na ga annabi kiriki bayan ya rasu. Annabi ya rasu alaihi salatu wassalam, sahabbai su Abubakar, su Umar, su Uthman, dukkan sahabbai, tabi'ai, tabi'ai, su Imam Malik, duk ba su samu wannan falala ba, sai wani Tijjani bayan rasuwar annabi da sama da shekara 1100 har da in kai. A lokacin ne wani zai zo ya ce ya ga annabi. Har wani sufi ne karanta ya ce kai, ce ba hankali bai karɓan shi, ya ce kawai sai dai a yarda, ba magana ce ta hujja ba ko hankali ya fi yarda ce kawai. Wani ce ya yarda shi amma a babin karama kuma. Duk shirme kuke, saboda an riga an kallafa maka cewa ɗarika ba ka ƙaryatar da shehi, duk abin da shehi ya gayi sami'na wa ata'na, shi idan am abaina taw'an aw kara'an, ka gama halaka kanka. Shi yasa wallahi ba abin da yake da daɗi kamar sunna. Wanda ya riƙe sunna ya ji daɗi, zaka huta a duniya, zaka huta a lahira. Ba wanda zai ɗora ma ibadar da Allah bai ɗora maka ba. Da haka jama'a ku karanci sunna kuma ku riko da ita. Alheri na cikin sunna.
Duk wanda ya riƙe sunna ba za ka taɓe duniya ko lahira. Amma duk wata ɗariƙa ko ƙungiya ko hanya in dai ba ta annabi ba ce alaihi salatu wassalam, to jahannama kawai ta yi da kai. Babu mai shakku daga cikin musulmai cewa in ka bi annabi ka tsira alaihi salatu wassalam. In ka lura, Ahlus sunna tun a duniya za ga ya sha bamban da ɗan biɗa, yadda za ga shi da hasken sunna da natsuwa da kwanciyar hankali. In ka ce i kaza, ya ce ba ni aya ko hadisi, shi ke nan zaman lahiya. Amma wani ya sa ka rinƙa rawa, ka kwandare kana kuwa, ba lada ba hutu, a sunna babu wannan. Ba haka sunna sakci, biɗa kuma ne samun ta sanin da ta yi. Biɗa kazama ce, dan ba ta da uba, kuma ba sai da lasisi ake yin ta ba. Kai da kanka yanzu kana aka kirkiro 1000 kafin safiya ta waye, kuma in bid'ar za su bi ka. Amma sunna a sunna ne za ka ji an ce sahabi ya gai kaza, sai a ce Allah ya gafarta mai, akwai gyara. Sahabi ma in ya kuskure a sunna ba a karɓa, ballantana ne, ballantana haka kawai wani ya zo ya ta ɗura ma abin da yake so, ce kai tai ce akwai lada. Yanzu ga azumin da ka ji ba, sai a ce duk dare akwai nafila, sai a ce yau zaka karanta, zaka yi raka'a huɗu, raka'a ta farko ka karanta Fatiha, ta biyu Falaki da Nasu 44, za a baka ladar annabi 40. Ba aya ba hadisi. In ka ce kai wannan ba kyau, sai ce aikin alheri, sallar ce ba kyau. So ke ta wannan wahala, sai ka zo lahira sai Allah ce to wa ya saka? Ina ayar da aka ce kai wannan ko hadisi? Ce Allah malam wani ya ce yi. Kai kaga sai ka nemi biya wurin shi kenan. Kar wanda ya halar da kai, wallahi kawai ka bi sunna, nan ne tsirar take ba da. Sunna jirgin annabi, wanda ya shiga, wanda ko bai shiga ba to ya halaka. An fahimci wannan? Malam ya ce wassalam, annabi alaihi salatu wasalam ya ce wassalamu kama alimtum. Ita kuma yadda ake yin sallama za ku yi ta ne kamar yadda kuka sani. Shine mai atahiyya za ku ce assalamu alaika ayyuhan nabiyyu wa rahmatullahi wa barakatuhu. Nan yana nufin atahiyya, tunda ana magana ne kan sallah. To yana annabi salati alaihi salatu wassalam ya ce Allahumma salli ala Muhammad. In ka zo kana ba annabi salati kana cewa ya Allah kai salati ga annabi Muhammad alaihi salatu wassalam. Me ma'anar wannan? Allah ya ma annabi salati shine malamai suna fassara shi da rahama. Yin salati da Allah malamai na fassara shi da rahama. Waɗansu malamai kuma kamar su Abul Aliya su ce yin salati da Allah shine Allah ya yabe ka a cikin mala'iku. Wa ala ali Muhammad, Allah ka sa tsira da aminci akan iyallan annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, kama sallaita, kamar yadda ka sa salati ala ali Ibrahim, akan iyallan Annabi Ibrahim. Wa barik, Allah kai daɗin albarka ala Muhammad, akan annabi Muhammad, wa ala ali Muhammad, da iyallan annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, kama barakta, kamar yadda ka sa albarka ala ali Ibrahim, akan iyallan Annabi Ibrahim, fil alamin, a cikin halittu, innaka hamidun majid. Kai Allah Ubangiji ne hamid, mai godiya, majid, wanda yake ya buwayi komai, mai girma ne kai. Malamai suka ce in kuka lura, kama sallaita ala ali Ibrahim, su waye ali Ibrahim? Shine iyallan shi. Ai kaga annabi yana cikin ne, yana cikin ali din. Da haka a nan wuri ne kake mai salati, kai mai salati inda kace Allahumma salli ala Muhammad, wuri na farko kenan. Da kace wa ala ali Muhammad, nan ma ka kare mai salati dan shi ne jagoran ali din. Sannan da kace kama sallaita ala ali Ibrahim, har yanzu ya shiga dan yana cikin ali Ibrahim. Da haka dukkan shi salati ne ga annabi alaihi salatu wassalam. Yace rawahu Muslim, ya rawaito shi. Wa zada Ibn Khuzaima, Ibn Khuzaima yayi ƙari fi a cikin wannan riwaya, wato shi da ya rawaito hadisin a tashi riwaya, fa kaifa nusalli alayka, ya annabi za mu ma salati sallallahu alaihi wasallam, idza nahnu sallaina alayka fi salatina, idan muka za mu ma salati a cikin sallar. Kina wannan riwayar sai ta nuna cewa nan ana magana a cikin me? A cikin sallah. Wannan yana daga cikin abin da ya kamata ka fahimta a sallah. Wannan salatin shi ne za ka yi, ko shi ne zo a sallah.
Abinda ba sallah ba, wajen sallah za ka iya ce Allahumma salli ala Muhammad, ko kai duk wani salati da za ka yi, amma da sharaɗin in ya dace da ni da shari'a, ya dace da sunna. Amma a sallah wannan ake yi. Akwai wanda suke wani kuskure, in suka zo su ce Allahumma salli, wannan ina magana a sallah. A sallah sai ka ji mutum ya ƙara Allahumma salli ala sayyidina. To wannan bai zo ba a sallah. A wajen sallah kana iya kai ma annabi salati ka ce sayyidina, ba matsala, amma a cikin sallah ba a wannan. An fahimci wannan? Wannan shi ne abin da Sheikhul Albani cikin Sifat Salatin Nabi Muhammad Nasiruddin shi ne ya tambihi a kai. Sai yan bid'a suka juye maganar, suka ce ya ce ba a ce ma annabi sayyidina. Ana magana kan cewa a salatin nan na Ibrahimiyya babu kalmar mai sayyiduna. Ku lura, addu'o'i tauqifiyya ne, addu'o'i da zikirai da ake ibada da su a karanta a sallah da zikirai, waɗannan ne ababe ne tauqifi. Tahiyya ba ka ƙara wani abu ciki saboda ibada ce karanta ta. An fahimta? Salati a cikin sallah ba ka ƙara wani abu a cikin shi, kamar yadda ba ka ƙara wani abu a me a ƙur'ani. Da haka babu na addu'o'i da zikirai wanda annabi ke karantarwa a karantar, ba a ƙari a ciki, alaihi salatu wassalam. Shi yasa misali da azumi sai ka mutum ya ce Allahumma innaka afuwun karimun tuhibbul afwa fa'fu anna. Wannan kuskure. Annabi ce Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa, babu karimun ciki. In kai ƙari a cikin haramun, saboda babu ne ne zikirai ne na ibada. Haka babin sallama, assalamu alaikum wa rahmatullah wa barakatuh, haka annabi ya koyar. Sai ka ce assalamu alaikum wa rahmatullahi, sai ka ƙara ta'ala, to nan haramun ne, saboda sallama ibada ce da aka shar'anta ta da zikiri ne keɓantacce daga annabi. Ƙari a cikinta ƙari ne cikin addini ne, haramun. Yadda ka san ba za ka zo ka ce a kai kalmar ta'ala tana da kyau, alhamdulillahi ta'ala rabbil alamin, za ka yi haka? Ka yi ƙari a cikin me? A cikin ƙur'ani. To haka a zikiri ba a yi ma annabi ƙari, alayhi salatu wassalam. Haka misali hadisin da ke cikin Sahih Bukhari na Albara, da annabi ya zo yana koya mai addu'ar da zaka yi zaka shiga barci. Annabi ya ce mishi nabiyika allazi arsalta, sai ya ce rasulika, sai annabi ya ce a'a, nabiyika na ce maka. Wannan dalilin da ke nuna cewa zikirai ba a canza su, yadda suke haka ake barin su, ba a ƙarawa ba a ragewa. Duk iya larabcin ka, in ka yi siba iya larabci, annabi ya yi iya larabci, alaihi salatu wassalam. An fahimci wannan? To haka yi ma annabi alaihi salatu wassalam salati ya zo da sigogi daban-daban. Akwai lafuzan da suka zo wanda ba wannan ba. Idan ka koma littafin Sifatu Salatin Nabi sallallahu alaihi wasallam na Imam Al-Albani rahmatullahi alaihi, zaka ga waɗannan nau'o'i na salati ga annabi. An Abi Hurairah radiyallahu anhu, an karɓo daga Abu Hurairah. Ko kamin mu karanta wannan hadisi, me hukuncin yi ma annabi salati a cikin sallah kenan? Waɗansu malamai sun tafi akan cewa yi ma annabi salati a cikin sallah wajibi. Me hujja? Suka ce gashi a wannan hadisi annabi ya ce qulu Allahumma salli ala Muhammad. Kalmar qulu fi'il ne ne fi'il amr ne. A ka'idar malaman usulul fiqh sukan ce al'amru yaqtadi al-wujub, umarni yana nuna wajibci, sai an samu dalili da ke nuna ibaha ko ya nuna istihbabi ko wani abu na daban. Amma da su malamai suka ce a'a, yi wa annabi alaihi salatu wassalam sunna ce mustahabbiya, ba wajibi ba ne. Suka ce saboda me? Su malaman usulul fiqh din da suka ce umarni yana nuna wajibci, sun ce umarnin da ya zo bayan tambaya ba ɗaya yake da umarnin da ya zo kai tsaye ba tare da tambaya ba. Kamar in tambaye ka in ce ni zan cewa a lokaci kaza, sai ka ce min ka ce kaza. Kalmar ka ce ɗin nan ya aiwar da ita tambayar da na yi. Da haka ba ɗaya take da umarnin da yake zuwa ba ko da yaushe. Sai suka ce a nan a wannan hadisi din Bashir bin Sa'ad cewa mu da muka tambaya Annabi alaihi salatu wassalam yaya za mu yi, sai ce ga yadda za ku. Sannan suka ce dalili na biyu, hadisin da muka karanta a baya na sahabin nan da ya zo ya yi sallah ya yi addu'a, bai yi ne bai tsaya girmama Allah, bai tsaya ya salati ba.
Sai annabi ya kira shi alaihi salatu wassalam, ya ce in za ka yi sallah, za ka yi addu'a, ka yi kaza da kaza da kaza, ka yi salati, ka girmamar da Allah. Kaga wancan sallah bai ce ya maimaita ta ba. Inda wajibi ne ya bari, ba ni zai ce wayi ba, zai ce sai ya sake sallah, da za a ce sai ya sake sallah. Wani zai ce to ai bai sani, sai mu ce duk da bai sani ba, ai lokacin sallar bai yi ta ba. Wancan sahabi da ya sallah ya kuskure, da yake lokaci bai fita ba, annabi ya ce mishi irji fa salli fa innaka lam tusalli. Da haka magana sahihi ita ce abin da su Imam Malik suke akai, cewa yin salati a sallah sunna ce mustahabbiya. Ana Abi Hurairah radiyallahu anhu annahu qala, Abu Hurairah yake cewa qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, Nabi alaihi salatu wasallam yana cewa idza tashahhada ahadukum, idan ɗayan ku ya zo yana tahiyya a sallah, falyasta'iz billahi min arba'i, ya nemi tsari a wajen Allah daga ababe guda huɗu. Ya ƙulu, abu na farko sai ya ce Allahumma ya Allah, inni a'udhu bika, ina neman tsari a wurinka, ka tsare ni min azabi jahannam, daga azabar wutar jahannama, wa min azabil qabri, kuma Allah ka tsare ni daga azaba ta kabari, wa min fitnatil mahya, Allah ka tsare ni daga fitinar rayuwa. Rayuwa tana cike da fitintunu. Nabi alaihi salatu wassalam ya nuna cewa za a zo a yi lokacin da za ka ga mutum da sai yana musulmi, amma da marece ya yi ridda. Da marece yana musulmi, kamin rana ta kullo gobe da safe ya yi ridda, saboda yawan fitintunu. Wal mamat, kuma ka tsare daga fitinar rayuwa, ai fitinar mutuwa. Fitinar mutuwa ɗin nan malamai fassara biyu suke mata. Wani suka ce fitinar mutuwa shine dab da in ka zo mutuwa, lokacin kana ɗaukar rai, to a nan ma ba za ka tsira ba in ba Allah ya tsare ka ba. Dab da wannan lokacin shaidan zai zo ya ƙoƙarin fitinar ka, kada dai ka samu ka furta kalmar shahada, kada ka mutu ranka ya ta kana da imani, sai ya ƙoƙarin rikitar da kai. To kenan kaga wannan lokacin kana buƙatar tsarin Allah madaukakin sarki. Wani kuma su ce fitnatul mamat shine ibtila'i, tambayar da za a yi ma su'alul qabr kenan, tambaya ta ainihin kabari. Wa min sharri fitnatil masih Dajjal, haka Allah ka tsare ni daga sharrin fitinar ad-dajjal. Me yake nufi da fitinar al-masih ad-dajjal? Na farkon ne al-masihu. Wasu malamai suka ce an ce mai al-masih li'annahu mamsuhul ayn, saboda ɗaya ijiyar shi shahawa ce. Annabi ya gani cewa Dajjal mai ido ɗaya ne, shedan ne mai ido ɗaya, wato shedani ne mai ido ɗaya. An fahimta? Waɗansu kuma suka ce a'a, an ce mai almasih saboda yakan shahi ƙasa gaba ɗayanta da yawo da ɓannashi, ko ina sai ya zagaya, in ban da Makka da Madina da Allah zai tsarewa ba zai iya shiga ba. Waɗansu suka ce wanda yasa aka sa mai Almasihu. An fahimta? To kaga wannan ya sha banda mai Almasihu ta Annabi Isa alaihi salatu wassalam. Shi Dajjal, annabi ya ce rajulun a'war, mutum ne wanda yake mai ijiya ɗaya, an rubuta kafir da goshin shi, arne kahiri an rubuta da goshi. Annabi ya ce ya qara'uha kullu mu'min, duk mu'mini da ya gan shi zai iya karanta kafirun. Sannan Dajjal ya da'i rububiyya, zai da'awar cewa shine ubangijin mutane, shine Allah mutane, yana da huta, yana da aljanna, kuma arziki ke biye da shi. In kai imani da shi sai ce shiga aljanna, to aljannar shi tace jahannama. In ya ce ma shiga wuta, to wutar shi tace aljannar wa? Aljannar Allah madaukakin sarki. Annabi alaihi salatu wasallam ya zo a Sahihu Muslim ya ce zai haɗu da wani matashi wanda shi zai gagari Dajjal. A ce mishi kai ba za ka yi imani da wannan ubangijin bai ce wannan shine makaryacin da annabi zai zuwa. Sai a kawo shi wajen Dajjal. Nabi alaihi salatu wasallam ya ce sai Dajjal ya kira zuwa gaba ya ce kai anta dajjalul ladhi akhbarana bihi Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, kai ne matsiyacin makaryacin nan da annabi ya ba da labari. Sai ya kashe wannan samari, ya tsage shi, ya raba shi gida biyu, sai kuma ya ce mishi tashi, sai kuma ya haɗe ya dawo ya tsaya.
Kaga akwai fitina kenan. Mutum an kashe mutum gaban ka, an raba shi biyu, an ce mai tashi, kuma ya tashi. To da ya taso din a lokacin ne zai cewa yanzu ma na ƙara yadda cewa kai ne Dajjal. Da annabi ya bai kana wannan shigantakar taka dama. To bayan wannan yayin yunkurin kashe shi ba zai sake iya kashe shi ba. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa babu wani annabin da Allah ya aiko sai da ya tsoratar da mutanen shi daga Dajjal. Yace tun daga Annabi Adam har tashin kiyama ba a taɓa fitinar da za ta kai fitinar Dajjal. Shi yasa Annabi ya ce in ka ji labarin shi to kai nisa, in ka ji labarin yana yamma to kai gabas, in ka ji yana kudu kai arewa, kar ka matso, dan kana iya haɗuwar Dajjal kana ganin kai mai imani ne, amma saboda shubuha da ƙarya da siddabarar shi ya gamsar da mutum ya sa ya rufe bar addinin Allah. Haka haka za a yi ta zama cikin fitar Dajjal har sai Annabi Isa ya zo alaihi salatu wassalam, shi ke neman Dajjal ya kashe shi. Wata rana Annabi yayi wa'azi, yayi wa'azi game da Dajjal, sahabbai duk suka tsorata, har suka yi tsammanin ya shigo ne ma yana nan cikin Madina ya ɓoye cikin dabino, uwayen dabino da ke kwai. Sai Annabi ya ce in zai bayyana ina nan to zan wadatar da ku da gare shi, wato zan tinkare shi, ba matsalar ku bace wannan. Ya ce amma idan ya bayyana ba ni nan to Allah kuma shi ne wakili na akan duniya. To na daga cikin abin da zai tsare ka daga fitinar Dajjal, ka rinka yin wannan addu'a a ƙarshen sallah, haka da karanta ayoyi 10 da ke farkon Suratu Al-Kahf. To wannan addu'ar yana daga cikin abin da mutum yake karanta. Muttafaqun alayh, Bukhari da Muslim sun rawaito. Yace wa fi riwayatin li Muslim, ya zo a wata riwaya ta Muslim cewa ita wannan addu'ar ana yin ta ne idza faragha ahadukum min at-tashahhud al-akhir, idan ɗayan ku ya yi da tahiyya ta ƙarshe. Idan za ka fara yin tahiyya, sannan kai na Annabi salati alaihi salatu wassalam, sannan sai kai wannan addu'ar. To bayan ta kuma kana iya kai addu'ar da malam zai kamo na, sannan ko kuma waɗansu addu'o'i ka tsaya ka roƙi Allah buƙatun da kake nema. Da haka ne kamata mu kwana saboda ƙurewar lokaci. Wa sallallahu wa sallim wa barika ala nabi wa ala alihi wa ashabihi wat tabi'in, walhamdulillah.